أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الدائمان على هادي الأمة المرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu na Tafarkin Shiriya da ke zuwa muku daga nan YouTube channel na gidan Rediyo Kano, uwa maba da mama. Kamar da kuka sani, shirye-shiryenmu na baya muna nan tafe akan haƙƙoƙi da muke ta ɗaukowa na ‘yan uwa musulmi akan musulmi, inda muka gangaro haƙƙin iyaye akan ‘ya'yayensu, da ma inda muka tsaya, wato haƙƙin su ‘ya'yan akan iyayensu, wato wanda ya wajaba iyayen su sauke shi domin kulawa da tarbiyya da tunani da lura da rayuwa ta ‘ya'yayensu. Za mu ci gaba akan wannan maudu'i akan ‘ya'yayensu, wanda kuma a yau za mu tafi zuwa ga haƙƙin mazaje akan matayensu, domin dai mu daɗa sanin yadda za mu daɗa gyara mu'amalolinmu na cikin gidaje tsakanin miji da mata, domin ɗoruwa bisa tarbiyya da tafarki na shugaba sallallahu alaihi wasallama. To idan muka duba dangane da haƙƙin miji akan matarsa, sai mu shiga cikin hadisin da Nana Aisha take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, take ce masa: ya Rasulallahi, ayyun nasi haqqan alal mar'ati? Wai shin akan mace wa ya fi haƙƙi ne? Akan mace kaf cikin mutane wa ya fi haƙƙin ta kyautata masa, ta bi shi, ta yi ɗa'a gare shi, ta kyautata gare shi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita: a'azamun nasi haqqan alal mar'ati, mafi girman mutane haƙƙi akan mace, zawjuha, shine mijinta. Miji shi ya fi cancanta mace ta kyautata masa, ta yi mai biyayya. Ko da iyayenta sun mata umarni, umarnin mijinta shine gaba. Yau da baba zai yi kira a waya ya ce wance zo, to miji ya ce bai yadda ki fita ba sai da izini na, to wannan kiran fa na baba ajiye shi za a yi, saboda Allah bai ɗora miki biyayyar mahaifinki a wannan lokaci ba, biyayyar mijinki ya ɗora miki. Sai dai idan kafin a yi aure ne, yana a saurayi, to bai zama miji ba. Kada ya ce miki zo, na zo, ina soro ko ina ƙofar gida, sai kuma baba ya ce kar wacce ta fita tun ana magariba, sai dai gobe da safe. To idan kika je a nan kin saɓi Allah, saboda a wannan lokaci mahaifinki shine mafi girman haƙƙi a kanki na ki bi shi. To idan kuma aka yi aure, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mijin nan shine mafi girman haƙƙi. Kuma ku sani ya ku ‘yan uwana mata, a yayin da kike kyautata wa mijinki, kike biyayya gare shi, duk abin da kike yi sai kin tambaye izininsa, sai kin nemi umarninsa kike aikatawa, ba fa wai alfarma kika masa ba, ba wai dan soyayya kika masa ba, in ma kin yi dan soyayya ƙari ne. Wannan haƙƙi kike saukewa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora miki na ki bi shi, ki masa biyayya. Sai kuma mu duba, bayan kin sauke haƙƙinsa, ya za a yi ma wai ki zama mace ta gari? Tunda an ce ita fa duniya khadiratun hulwatun, koriya ce mai zaƙi ce daddaɗa, amma wa khairu ma fiha, mafi alkhairin abin da yake cikin duniyan nan shine almar'atu saliha, mace ta gari. A wani hadisin aka ce man kana lahu imra'atun salihatun, wanda ya kasance Allah ya azurta shi da mace ta gari, to faqad a'anahu Allahu fi shatri dinihi, Allah ya taimake shi, ya gwaɓaɓe shi a rabin addininsa, falyattaqillaha fi shatril baqi, sai ya ji tsoron Allah a ragowar rabin nasa. Kun ga kenan duk wanda yake da mace ta gari za ta dinga ƙoƙarin tana ƙarfafarsa ga ɗa'ar Allah, ga kyautata wa Allah, ga yin sallah, ga yin sadaka, ga yin ayyuka na gargaru. Idan yana wani aiki na ba daidai ba, za ta masa nasiha, ta tunasar da shi, ya ji ya karɓa. Sannan ba za ta zamo masifa gare shi, tana sa masa damuwar da zai rasa nutsuwar ma da zai yi ayyukansa cikin lislama ba. Saboda an ce idan namiji yana tafiya tsaf-tsaf, to tabbas matarsa ce za a ce mata madalla.
Idan aka ga namiji yana tafiya cikin rashin nutsuwa gabaki ɗaya a hargitse, to matarsa za a tambaya. Saboda idan tana mai nutsuwa, tana masa kyautatawa a cikin gidan aure, tana faranta masa, to zaka ga a duk abubuwan da yake yana zamowa nutsatstse, yana zamowa cikin kamala da nutsuwa. A yayin da kuma kullum masifa take masa, bala'i take masa, mai gida kawo, bata da aiki sai dai kawo kawo, babu kaza akwai kaza, bata san ta zauna tayi tsafta, tayi biyayya gare shi, ta kyautata gare shi, ta zamto mai farin cikinsa a cikin gidan auren ba, to sai ku dinga ganin mutum a hargitse yana tafe tamkar ya samu wani ƙaramin taɓi. Saboda me? Saboda Allah ya jarabce shi da matar da ba saliha ba. A yayin kuma da ya bashi saliha, sai ku gan shi cikin nutsuwarsa, yana cikin biyayyar Allah. Domin akwai hadisi ma da yake nuna girma na haƙƙin miji. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da a ce mace zai zamana mijinta ya ji ciwo wanda ciwon yake wari, yake fitar da ruwa da jini, to ya zamto mace tsabar tausayi da kyautatawa tana zama ta lashe wannan ciwon domin ya ji sauƙin wannan raɗaɗi. Ba wai ta goge masa ko ma ta wannan ba, a'a, ta tsotse ruwan ƙurjin da ya fito masa yake ruwa da jini da wari domin ta kyautata gare shi. To idan dai tana wannan don kyautata gare shi, ya ce ko wannan take, ma addat haqqahu, wallahi Annabi ya ce bata ba da haƙƙinsa ba, saboda girman yadda ya wajaba ta kyautata gare shi, ta gatata shi, ta tausaya masa. Domin da yawa yanzu ƴan uwa mata, ku gafarce ni, amma muna zamtowa gallaza masifa ga mazajen mu, ba mu fiya zamowa masu tausaya musu ba. Mace yanzu a wannan zamani duk yadda zata gallaza wa miji, ta tatse shi, ta ƙwaƙwale shi, ya rasa ta inda zai sa kansa sakat, shi muke tunani da yawan mu. Duk da akwai waɗanda ba sa yin tunanin hakan, Allah ya musu albarka ya saka da alkhairi. To sai ya zamana mace yadda take gallazawa miji tana jawo kanta ta zamto ba mace ta gari ba. Mace ta gari ita ce wacce za ta tausaya masa, ta ji ƙansa, in tana da shi ma ta ƙara masa, domin dai ya zamana ta ƙarfafe shi akan abin da yake na kyautatawa. To haƙƙin miji akan mace dai akwai hadisai da yawa da suka zo domin nuna girman haƙƙin da yake kan mace na tai masa akan mijinta, na tai masa biyayya, ta kyautata masa, ta ji ƙansa, ta ji tausayinsa, ta taimake shi a cikin bin Allah, ba a cikin munanawa waɗanda yake mu'amala da su ba, ba a cikin ɓata alaƙoƙinsa na zumunci ko na gida ko na abokansa ba, a'a, wajen gatata shi shi kansa, ta zamto tana mai da shi mutum ko da bai cika mutum ɗin ba, tunda an ce cikar namiji aure, cikar mace aure. Domin Annabi yana faɗa ya ce miskinun miskinun miskinun, wa kenan? Yace rajulun laisa lahu zaujatun au kama ƙala. Annabi ya ce ai talaka ne, talaka ne, talaka ne namijin da ba shi da mace, bai yi aure ba, ko da kuwa yana da kasirun minal mali. Sannan ya ce wa miskinatun wa miskinatun wa miskinatun imra'atun laisa laha zaujun walau kanat ganiyatan minal mali. Don haka duba da yanayin lokaci za mu tsaya a nan, sai a shirinmu na gaban Allah ya kai mu za mu ɗora akan wannan batu na haƙƙin miji akan matarsa. Ummul Khair Abubakar Cigari, a madadin Malam Salisu da ya ɗaukan mana wannan shirin, nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.